Assalamu alaikum, barkamu da zuwa final part na Skillspark Corel Draw Graphic Design Essential Series. Mun taho tiryan tiryan tun daga part 1, inda mun koyi abubuwa daban-daban. Mun koyi colors, mun koyi text, mun koyi shapes, har mun creating din logo. Kuma a yanzu lokaci ne yayi da ya kamata a ce mun yi ƙoƙarin ɗora dukkan wannan idea tamu akan wani project kamar flyer, professional looking flyer muke so mu creating a cikin wannan video. Kai tsaye za mu koma cikin Corel Draw. Zan yi amfani da A4 size paper. Kana da dama ka zaɓi kalan flyer da kake so. Maybe sometimes flyer naka kana so ya zama box ne, wani lokacin kuma irin landscape ne. Instagram ratio daban da misali Facebook da misali ragowar social media. Idan kuma misali printing za ka yi, shi ma ya danganta wani kalan paper kake so ka yi amfani da shi. So dan yi amfani da A4. Abu na farko da za mu fara shine mu double click akan rectangle tool saboda mu samar da shape mai daidai girman size din A4. Idan muka double click, sai mu copy din shi ko mu sake double click, amma dan ya ce Control C to copy, Control V to paste. Sai an koma kan pick tool, na zo daidai nan gurin na dragging din shi zuwa rabi. Da kan shi zai nuna mu idan na zo kan center. So Control Z, bai center daidai ba. To daidai center, sai ɗaga nuna center. Next thing, in koma kan rectangle tool, zo daidai nan gurin ne dragging na zana shape zuwa kamar daidai nan gurin. Nan is okay. Sai koma kan shape tool, Control Q, convert to curve kenan. Sai na jawo wannan node guda ɗaya zuwa wani guri kamar nan haka. Daga nan sai in koma kan freehand tool na clicking akan daidai nan gurin, in kashi zuwa nan waje. So nan na fara, ina so na fara fitar da design na background ɗin flyer before mu zo kan me za mu ɗora a kanta. So abu na gaba shine a gina mu koma kan rectangle tool, mu zo mu dragging daga daidai nan gurin, mu samar da shape kamar tsayin haka. Sai mu ɗan ɗaga shi sama to something like 2.5. Ina kallon can ɓangaren ne da aka zuwa nan gurin, ka rubuta 2.5, tsayinsa kenan 2.5, faɗinsa kuma ya zama kamar 14.5. 14.5 ya yi kaɗan, let's make it 15, mu mai da shi 15. Daga nan sai ne zoom in, ya ɗan kauce daga daidai nan gurin, shi ma ne clicking akan shi, ne zoom in sosai in tabbata na manna shi da wannan ainihin shape da muka creating. So maybe a daidai yanzu yayi. So select to select to fit, na clicking akan shi, na koma kan shape tool, Control Q, convert to curve. Sai na zo shi ma ne dragging wannan to something like that. Abu na gaba shine mu koma kan rectangle tool again, mu zo mu zana wani shape a nan kamar haka, kamar haka yayi. Sai mu zo convert to curve, Control Q again, mu ja wannan node din ya zo ya manne da nan gurin. So haka za mu ga mun cire basic shape na wannan a flyer namu. So next thing, mu koma kan rectangle again. Kusan tun da muka fara flyer muna amfani da shape guda ɗaya ne. Mu zo mu clicking, mu dragging, mu zana 2 cm square. Dan ya zuwa ne kulla wannan kwaɗan mai da nan gurin ya koma 2. Yes, 2 yayi. Control D to duplicate, ya zama guda biyu. Kashi kamar nan, Control D again, ne selecting ɗin gaba ɗaya, na C to horizontal for horizontal alignment. So haka yayi. Maybe in ɗan yi sama da shi kaɗan, ɗan tsaya kamar daidai nan gurin inda yake nan ma yi. So abin da ya rage, mu zo mu fara sa colors. Kafin mu sa kala, mai clicking akan wannan shape ɗin, mu sa masa wannan blue haka. Wannan ma mu sa masa blue. Na kuma kada manta ba mu da shape, wannan katon ne. So za mu create shape a gurin guda wannan da nan gurin. Before mu fara ɗauke wannan ko mu je nan gurin, za mu ga alamar ɗin nan, mu rufe shi. Sai mu zo mu ɗauko smart fill tool, mai clicking a nan da nan. Daga nan sai mu je mu goge wannan, sai mu goge wannan, mai clicking akan shi mu goge shi. So yanzu za mu ga mun samar da shape a nan, mun samar da shape a nan gurin. Wannan shape ɗin a nan zan sa hoto. So before na sa hoto, bari in sa masa kamar gray color, ɗan gray light haka. Wannan ya koma white. Sai in je wannan na buɗe shi ya dawo. So amma yanzu wannan misali ina son da shi ya koma saman su gaba ɗaya. To koma kan object, zan ga a Order shift page up, zai koma sama. Wannan mun yi bayani akan shi, ina tunanin a part 2 na wannan video, a part 2 na wannan course. Yara mu dinga amfani arranging layer. Za ka iya zuwa ta nan gurin ko kuma ga ta nan gurin. Na clicking akan shi, ga shi nan ba, yanzu ya koma sama. In na jawo shi nan ƙasa, misali na dragging din shi nan, ran ga koma ƙasa. To na mai da shi can sama, ko kai ta nan ko kuma ka je ka da can gurin. Next thing, mu sa ma wannan, mu bar wannan a white, wannan kuma za mu sa masa multiple colors. So mu ji kamar da muka yi a part 3, interactive fill tool, mu jawo zuwa ƙasa, sai mai dragging kala kamar green. Ya danganta da kayan da kake so, kada ka ɗaukan kalan da kake so, amma ni na amfani da wannan kalan. Sai mu sa dark a nan gurin, ya fara daga light green to dark. Wannan kuma mai selecting ɗinsu gaba ɗaya, mu sa musu blue. Abu na ƙarshe da za mu yi shine mai selecting everything, mu cire masa outline ta hanyar zuwa nan mu mai da shi none. Sorry, banda main shape ɗinmu. Ina main shape ɗinmu yake? Control Z. Banda main shape ɗin wannan kenan. So abin da za mu yi shine mu clicking akan main shape ɗin, mu lalubo shi. Ba shi ba ne wannan. Wannan bari na hiding ɗin shi, ko kuma bari na clicking akan wannan na hiding ɗin shi. Ga main shape ɗin nan wannan. So main shape ɗin nan mu sa masa white color, mu tabbata yana can ƙasan farko kenan, mu mai da shi farko. Sorry, na mai da shi can sama, mu mai da shi can ƙasa, koma nan. So daga nan sai in je na buɗe wannan ya dawo inda yake. Sai na clicking akan shi asalin rectangle na farko wannan kenan, sai na hiding ɗinsa. Control A, select everything. Control ta nan wanda control A, gaba ɗayansu gaba ɗaya, ko kuma na zo ne haka. Sai in je na cire outline ta hanyar zuwa nan na danna none. Daga nan sai in dawo da wannan shape ɗin. So a nan za mu ga idan muka yi zoom to fit, za mu ga mun zana background na flyer. So tips da ya kamata mu dinga la'akari da su yayin zana flyer. Akwai hanyoyi da yawa a flyer dai, kusan abu guda uku shine flyer. Abu na farko shine a samar da background ɗin da ya dace. Na biyu kuma shine a samar da text ɗin da za a sa akan wannan flyer, sai kuma images. To yanzu wannan shine background ɗin, very simple. Akwai hanyoyi da yawa da za ka iya yin shi. Bayan na gwada wannan, kai ma za ka iya gwada wani, ko ka searching ka shiga Google ka rubuta flyer design, ka ga different design na flyer, ka zaɓa ka dinga yawan practice akai. Wannan yana daga cikin tips ɗin da zai sa mutum ya koyi da ake yin flyer daidai. So mu fara importing images. Control I to import. Sai in tafi inda na ajiye hotona, sai na clicking akan wannan da wannan, import, na shigo da su. Aje ɗaya nan, ɗaya nan. Na shigo da logo kuma na shigo da hoton class da nake son saka cikin flyer nan. So wannan hoton class nan zan fara resizing ɗin shi nan gefen, kar a je a yi ta nan gurin, ba a resizing hoton nan kuma ba a yin shi ta nan gurin. So a tabbata ta angle ɗin nan aka yi shi. Sai mu clicking akan shi, mu je kan object, za mu ga power clip, place inside frame. Mu clicking akan wannan frame ɗin, ya shige ciki. Sai mu edit. Idan kana amfani da old version na Corel Draw, za ka yi danna right click, za ka edit content. So muna so mu yi resizing ɗin shi yayi daidai da wannan shape ɗin namu da muke so ya fito a kai. So anan za mu ga ya ɗan fita sama kaɗan, sai na ɗan yi ƙasa da shi kaɗan kamar haka. Ina so ɗan rabin tibin naka ya fito, to sai na yi dragging ɗin shi da shift saboda kar ya lankwashe, something like that. Sai na finish. So yanzu haka ya ishe ni. Abu na gaba kuma shine ina koma yana to fit saura logo, shi ma na resizing ɗin shi in kashi nan gurin. Wannan shine gurin da za a aje logo. Takanas maka tanadi wannan gurin domin sa logo a ciki. Sannan kada manta logon nawa is PNG, so ko da na canja gurin kala, za mu ga logon yana nan yadda yake. So size ɗin logon haka is okay. So abu na gaba shine za mu fara sa text ɗin da ke kan wannan flyer, sai kuma icons. Control I to import. Na tanadi wannan icons ɗin da su yi amfani a wannan flyer, kuma kai ma za mu yi tutorial mai zaman kanshi akan yadda ake haɗa wannan icons. Idan kuma kana son exactly wannan icons ɗin nawa, zan sanya link a ƙasan wannan video, kawai sai kai downloading ɗinsu. So zan yi select ɗin gaba ɗaya, idan na import, shigo da sunan, ajiye su a jejjere. Wasu ma daga cikin su farare ne, yasa ba za mu gansu ba. So mai clicking akan wannan, sa shi a nan. Yes. H, barin kasu dukansu kan nan gurin saboda mu ganin su da kyau. Kasu kan nan saboda mu gansu, yes. Sai mai clicking akan web icon, mu sa shi a nan. Mai clicking akan Solution icon mu sa shi a nan. Wannan kuma call icon mu ajiye shi a nan. Site icon, web icon mu sa shi a nan. Sai location icon mu sa shi a nan gurin. Sai mu selecting ɗinsu gaba ɗaya, mu danna E for vertical alignment. Mu selecting ɗin wa'annan gaba ɗaya, mu danna C for horizontal alignment. Mu selecting wannan ma shi, mu danna E for vertical alignment. So next is text. Kamar yadda muka yi bayani a part ɗin da muka yi text, za ka yi clicking akan text tool, za ka rubutu kamar haka, enter daidai da kake so ka rubutunka. Daga nan za ka canja masa a font. Ga gurin font, za ka iya zaɓen font. Ga gurin text size, za ka yi underlining, za ka iya aligning ɗin shi da kake son shi. To already ina da text da ya kamata ne amfani da shi. Wannan shine text da zan sa nan gurin. Saboda text ɗin yana da yawa, zai ɗauke ni time sosai ina rubuta shi. To ya danganta da kalan naka text ɗin. Gashi nan, "We provide creative digital solution to grow your business and skill." Sai na rubuta nan gurin, "At Skillspark Tech Hub, we offer world class digital training, innovative business branding and cutting edge tech solutions." So zuwa ƙarshe duka wannan na sa shi a nan gurin. Sai kuma font, shi ma zan sa shi a nan gurin. Sorry, for more information ina sa call icon. Zan ɗan yi resizing ɗin shi, ɗan faka girma kaɗan. Sai na selecting ɗin shi gaba ɗaya, in ƙara danna E for vertical alignment. Abu na gaba shine abubuwan da nake son su ba na gwani. Yanzu da na danna Z ne selecting iya saman wannan flyer na haka, na danna to fit, za mu ga mun haɗa main side na flyer ta mu. Ga image a nan gurin, ga abin da muke a nan gurin, ga font. Wannan ana so professional flyer ana so ya zama kamar haka. Da ka shiga ka fara ganin a taƙaice me ake so a yi, ka ga hoto, ka ga logo before a zo kan bayanan da ke ƙasa. Wannan ana kiran shi da hierarchy a graphic design theory. Za mu yi creating din graphic design theory course insha Allah. So next, inda na sa wannan icons ɗin, su ma zan sa text a gurin. So Control V, already dama na riga na rubutu, kawai pasting ɗin shi nake. So wannan in tabbata an samu balance. Ya za a samu balance? Ta hanyar in tabbata cewa kowane daga cikin wannan rubutun ya yi daidai ta saman nan gurin. In na jawo guideline zan ga daidai. To ba sai na sha nan wahala ba. Abin da zan shine kawai ne ungrouping ɗinsu. Na riga na yi grouping ɗinsu ne. Wannan icons ɗin ba na buƙatar su. Sai na zo in clicking akan wannan, ne clicking akan wannan, na T, to za a samar da top alignment. Ne clicking akan wannan da wannan, ne grouping ɗinsu saboda kas karkace, dan na wannan icon ɗin, dan na T, ne clicking akan text solution, text solution da shi ma text ɗin shi na ƙasa, a Control G to group. Sai na clicking akan wannan, dan na T, T na danna, ok, na cikin na danna. So na clicking akan wannan da wannan, dan na T, shi ma zai koma saman shi. So wannan icons ɗin kowanne yana representing me a nan gurin. Kuma an samu hierarchy: ga header, ga paragraph, ga header, ga paragraph, ga icon. Digital training skill ga shi na nan gurin. Business branding, muka sa icon na business branding. Tech solution, muka sa alama na tech solution. Wannan ɓangaren kuma za mu bar shi for about us section. So shi ma din already ina da text da zan yi pasting din shi a gurin nan. So gashi nan na rubuta "We are the best", na rubuta kaza kaza, gashi hands on learning courses in both English and Hausa language, flexible program for individual and businesses. So wannan duka about us section ne. Abu na ƙarshe da ban rubuta ba shine a site da kuma address. So site and address su ma zan rubuta su da farin kala. Sai na zo ne dragging ɗin shi ya zo daidai nan gurin. Wannan kuma ɗan yi gaba da shi kamar haka. Wannan kuma in ja shi zuwa daidai nan gurin. To su ma ne selection ɗinsu gaba ɗaya, nan na E for vertical alignment. Kuma kada manta na sa musu bold saboda a samu high contrast a gurin. Nan kuma abin da ya kamata ne a ƙarshe shine daidai wannan gurin ya kamata a ce na sa bullet. So na clicking akan circle, in zana circle kamar haka, Control D to duplicate, in kawo shi kusa da wannan, Control D again, ya zo nan gurin. Ne clicking akan shi da wannan, idan na C for horizontal alignment. Sai in bashi shi ma color, bashi blue kamar yadda muka sa ragowar dark blue. Kuma mu cire outline ta hanyar zuwa nan mu danna none. So za mu ga nan an sami bullet. So bari mu je to fit, mu danna nan mu gani. So wannan shine yadda ake haɗa a flyer. Idan aka haɗa flyer, ka tanadi image da kake so ka sa kan flyer idan flyer naka yana buƙatar image, sai kuma information, wato sexual content da ke jikin flyer da ake so a sa na rubutu, sai kuma ka dinga maintaining ɗin hierarchy. Daga nan kuma ka tabbata akwai contact us information yana nan ƙasa, kamar nan gurin kenan, email ne nan, website ne nan, kuma address ne.
Wannan shine gabaki ɗaya abin da zamu yi a cikin wannan video. Special thanks to Skillspark Tech Hub da suka ɗauki nauyin wannan course for free, wanda dama ce ga dukkanin wani mai jin yaren Hausa da ke faɗin duniya da ya joining ɗin wannan program domin shi ma ya kasance a cikin wa'annan fasahar zamani. Sunana Muhammad Ɗayyib Idris, kuma ni ne CEO na Skillspark Tech Hub. Domin buƙatar yin program ɗinmu physical classes, za ka sami mu address ɗinmu da ke number 21 Gyaɗe-Gyaɗe Zaria Road, beside Farin Masallaci. See you in the next video. Bye.